To jama'a, China ta yi ma Amerika juyin mulki a halin yanzu. Sannan kuma saura awa 30 ƙasar Amerika ta fara ƙaddamar da hare-haren rashin imani a ƙasar Iran, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka wato ya yi ikirari a baya. Mu fara labarin ƙasar China.
‘Yan uwa, mu ƙara cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda za ku kalla cikin wannan bidiyo, wasu nasarori ne da Iran take ta samu kuma za ta ci gaba da samu insha Allahu rabbi. Kamar yadda za ku kalla irin wuta da ake ci gaba da buɗe ma Isra'ila da kuma maƙotanta baki ɗaya, domin abin ya shafi har da maƙotanta. Duba da cewar Iran ba ta so ta taɓa maƙotan Isra'ila ba, so amma akwai wasu dalilai da ya sa hakan ta faru, wanda kuma ya jawo daga ikirarin da shi wannan matsiyaci shugaban ƙasar Amerikan yake yi. Wato duk wanda ya fahimci yadda yanayin salon wannan rikici yake, mafi rinjaye mu ne mutanen mu suke mai da kaman ba wai maganan addini ba ne. A'a, magana ce ta addini, magana ce ta addini. Ba abin da ya tsole ma irin Amerikan ido tun kafin shi wannan shugaban ƙasan irin addinin Musulunci yadda yake ci gaba. Ko kun san cewa duk rana ɗaya da aka ce an samu Kiristan ɗaya ya musulunta ya dawo musulmi, American tana samun information, musamman a nan da aka samu na ido a Najeriya, kuma abin yana yi musu matuƙar ciwo. So ba abin da suka tsana irin addinin Musulunci. So amma kuma akan iya samun wasu gurɓataccen musulmai daga cikinmu suke nuna kamar irin halin ko in kula, ko kuma akan ɗaukan abin kamar ɓangaranci, Shi'a ne, ɗariƙa ne, Izala ne, waye da sauransu. A'a, magana ake ta ci gaban Musulunci, magana ake ta ci gaban Musulunci, saboda su a wajensu dukkanmu abu ɗaya ne kawai, musulmai ne mu, ba sa bambancewa. So saboda haka a ci gaba da taya 'yan uwa da addu'a kamar kanka kake yi wa, kamar kanka kake yi wa. Na san duk wanda ya kalli wannan videos ɗin zai yi matuƙar jin daɗi sosai, zai yi matuƙar jin daɗi sosai, hankalin shi zai ƙara kwanciya duba da yanda ake samun nasarori. A duk lokacin da ka ga ana cutar da ɗan uwanka, hankalinka tashi zai, wani ma ya kasa bacci. Ya danganta da yanayin imaninka da kuma tausayinka. Musamman na san lamarin addini kusan kowa yana da haka, sai dai mataki-mataki ne, na wani ya fi na wani. So ba abin da ake buƙata illa ci gaba da addu'a da fatan nasara. Kar ku manta, na Rasulu Abdul ke kawo muku labarai akan abin da ya shafi Iran da Isra'il da kuma shegiyar ƙasar na Amerika. So a ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin ci gaba da samun sabon-sabon update ɗinmu da zarar mun ɗaura. Zuwa anjima za mu ƙara bibiya, mu ƙara kawo muku wani sahihin labari, domin duk wani labaran da muke zaƙulo muku, muna zaƙulo muku ne daga source mai ƙarfi, wato gidan jarida masu ƙarfi wanda muka san in sun fidda rahoto to hakan yake, ba wai irin jaridan da za a zo 'yan abiyari ma a sha kiɗa ba, kuma mutum ya yi tufka an jima zuwa warware, hakan ba shi da amfani. So alhamdulillah, alhamdulillah.
To jama'a, China ta yi ma Amerika juyin mulki a halin yanzu. Sannan kuma saura awa 30 ƙasar Amerika ta fara ƙaddamar da hare-haren rashin imani a ƙasar Iran, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka wato ya yi ikirari a baya. Mu fara labarin ƙasar China. Ƙasar China a halin yanzu ta hitar da masaniyar cewa duk wani kasuwanci da za a yi na dillancin wato energy tsakanin man fetur da gas da kowa da irin abu ne na makamashi da za ta yi a halin yanzu da ƙasashen Turai, to za a yi cinikin nan ne a lissafin kuɗaɗen kuɗin China, wato yuan. Kamar yadda kuka sani dai, shekaru aru-aru idan ana dillancin man fetur ko kuma ɗanyen man fetur wanda ake ce ma crude oil, ko kuma wasu albarkatun ƙasa irin su gas, iskar gas, LNG da CNG da sauransu, to ana haɗa hasashen wato kiyasin darajar kuɗin su ne ga dalar Amurka. Wannan shine karo na farko da ƙasar China ta buga wa ƙasashen duniya warning na cewa ba za a sake hudda da ita da kuma ƙasar Rasha da kuɗin Amurka ba, sai dai a yi da lissafin wato kuɗaɗen yuan na ƙasar China. Ƙasashe da dama dai suna gudun su bijire ma wato umarnin Amurka da ƙin yin hada-hada da dalar Amurka a baya. Amma wannan yaƙin da ake tsakanin Iran da ƙasar wato Amerika ya kware ma ƙasar Amerika baya. Yanzu duniya ta gano cewa ashe kowa ma yana iya kalubalantar ƙasar Amerika a halin yanzu kuma ya kwana lafiya. Saboda haka to me ake jin tsoro? Saboda haka yanzu dai ƙasar China da ita da ƙasar Rasha sun ƙaddamar da hada-hada da kuɗaɗen ƙasar China idan har za a yi hada-hada da wato ƙasashen Turai a halin yanzu.
Sai mu je batun kai hari zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tun a farko ya ba da wa'adin kwanaki 5 idan dai har Jamhuriyar Musulunci ta Iran bata amince da tsakaita wuta ba tare da bin umarnin Amurka na dakatar da kai hare-hare zuwa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma sauran ƙasashen Larabawa da suke zagaye da ita a sansanonin wato sojojin ƙasar Amurka din. Sannan kuma a zo a zauna ta hanyar abubuwan da shi shugaban ƙasar Amurka ya aice ya aiki wa wato ƙasar ta Iran a matsayin wato jadawalin da za a yi sulhu a kansu. Kwatsam sai aka Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi watsi da wannan batu na farfaganda, wanda har ta kira cewa ba su yi wani sulhu da ƙasar Amurka ba ko shugaban ƙasar Amurka ba, in ji mai magana da wato yawun ƙasar, ko kuma a ce ministan harkokin wajen na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Malam Abbas Araghchi. Kwatsam sai aka ji shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ya ƙara wasu kwanaki 5, idan dai har Iran bata ba da kai bori ya ba, zai kaddamar da hare-hare. To gobe ne dai wato wa'innan kwanaki 10 suke cika, wato ƙarin kwanaki 5 da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara ma wato ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran a matsayin wato hanzari na ƙarshe. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jibge dakarun sojojin shi a gaɓoɓi ko kuma a ce bodojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato ƙasashen Larabawa da suke kusa da Iran a halin yanzu, suna jiran umarni daga Pentagon domin afkawa zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci. To sai dai sun fara haɗuwa da rashin nasara da tasgaro a cikin atisayen nasu tun a makonnin da suka gabata, ko kuma in ce a satin nan da ya gabata. A halin yanzu duniya tana zuba ido ta gani, shugaban Amurka Donald Trump shin zai cika maganar shi ta cewa zai kai hare-haren a halin yanzu idan awa 30 suka wuce, ko kuwa dai zai ƙara kawo wani sharaɗi biyo bayan tsaiko da matsalar da aka samu na kama matukin jirgin ƙasar Amurka, wato wanda ke tuka shahararren jirgin nan da ake kira F-35, wato aljani? Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin ku tafka muhawara a comment section akan batun karya dalar Amurka da ƙasar China ta ce za a yi amfani da kuɗin yuan na ƙasar ta saɓanin ƙasar Amurka a hadar da za ta yi da wato ƙasashen Turai akan batun makamashi. Sannan kuma za ku ji cewa saura awanni 30 shugaban ƙasar Amurka ya ƙaddamar da hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Jama'a, Donald Trump fa awa 48 ce ta rage ta wa'adin da ya bayar, ya ce ya ba wa ƙasar Iran ta shiga yarjejeniya, ta yadda da yarjejeniya ko kuma ya mata lahani. Kai. Wato jama'a, wannan al'amari na Donald Trump ba a cewa komai. Zuwa yanzu dai na sani mutane da yawa tun daga kan ƙasar Amurka zuwa ƙasashen duniya baki ɗaya sun fahimci cewar Donald Trump yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Don wannan magana da ya idan yi wasa daga nan zuwa 48 ɗin, awa 48 ɗin, idan yi wasa, sojojin Amurka Allah ne ya san adadin da za a ragargaje. Dukiyar Amurka Allah ne kaɗai ya san adadin da za a ragargaje. Dukiyar Isra'ila da sojojin Isra'ila da kadarorin Isra'ila da magoya bayansu, Allah ne kaɗai ya san guda nawa za a ragargaje. To balantana kuma lokacin ya cika, ya yi ganganci, ya tsaurin gidan da zai ce zai kai wa ƙasar Iran hari wajen makamashinta ko tashar wutar lantarki. A nan zai gana ainihin inda gizo yake saka. Kai jama'a, muna ƙara jan hankalin al'umma musulmi na duniya baki ɗaya da su taya ƙasar Iran da addu'a. Wannan nasarar da Allah yake bata, muna tabbatar muku cewar ba ƙarfin su ba ne, ƙarfin ikon Allah ne. Don haka muna ƙara kiran al'umma musulmi da su taya su da addu'a, aje bambancin aƙida. Duk mutumin da ya yarda da kalmar la ilaha illallah to dan uwa ne, dan uwa ne. Don haka a taya su da addu'a, Ubangiji Allah ka ba su nasara. Wato jama'a, na shafa'a labarin da muke samu daga ƙasar Iran din, daga ƙasar Amurka kai, mun samu labarin cewar manya-manyan hafsoshin sojojin tsaro akalla guda 30 sun ƙi yadda su goyi bayan Donald Trump wajen shiga Iran ta ƙasa. Sun fuskanci haɗarin da yake fuskantar sojojinsu, duk wanda ya shiga ƙasar Iran ba lallai ya fito ba. Sun yadda cewar ƙasar Iran tana da ƙarfin da ba a isa an mata wannan kutsen ba. Da kafin jiya Donald Trump ya yi kirarin cewar ya lalata na'urorin sararin samaniyar Iran, ya lalata kaza, ya lalata kaza. Amma jiya da jirgin su ya shiga cikin ƙasar, da jiragen suka shiga cikin sararin samaniyar ƙasar, a nan suka gane ainihin inda gizo yake saka. To don haka wayannan manyan hafsoshin sojojin tsaron Amurka da suka yi wannan hangen nesa, to muna jinjina musu a tunda ake su ne. Shi kuma bugun shaho Donald Trump zai ci gaba da Barazana, yana ganin cewar wai shi ƙasar Amurka ita ce mai ƙarfin soja a duniya. To don haka Iran kuma ta riga ta tona masa asiri. Yanzu babu ƙasar Amurka, babu kayanta. Kura ta gane kunnen jaki ba ƙaho ba ne, gurin guntsi ne sai tauna. Allah kyauta.
Donald Trump ya sake bawa ƙasar Iran wa'adin awa 48, ya ce Iran ta gaggauta zuwa a yi sulhu tun kafin wuta ta fara sauka. Bi ma'ana, Donald Trump ya sake yin barazana cewa bayan awa 48 idan Iran bata zo aka yi sulhu ba, su zai kaddamar da munanan hare-hare a kanta. Banda awa 48 ɗin da ya ba da, da kwana 10 da ya ba da, da sati 2 da ya ba da, da sati 3 da ya ba da, da kuma shekaran jiya da ya ce nan da sati 2 zuwa sati 3 za su kaddamar da hare-hare akan Iran. To yanzu kuma abun ya dawo awa 48, wanda tun jiya yi magana, yanzu mun canya awa 40 da mun canya awa 24, saura awa 24. Amma sai dai a ƙasa Iran, rundunar sojojin ƙasar Iran sun yi mai comment na cewa wannan ikirarin nashi ya biyo bayan maganganun da yake yi na cewa sun lalata sojojin saman Iran, sun lalata sojojin ruwa na Iran, sun lalata missile na Iran. Amma sai dai kada ya manta da abin da ya faru shekaran jiya ranar Juma'a, inga Iran ta rasa jiragen yaƙin ta tare da matukan helicopter din, tare da pilots ɗinta. Aka turo wasu jiragen domin su nemo waɗannan pilot ɗin, su ma jiragen aka sake kakkaɓo su. Wato ko da ake ta turka-turka akan wai ana neman matukin jirgin F-15E, so ba wai shi ɗaya ne ba, Iran ta kama wasu. Akalla Iran ta halbo jirgi ya kusa 10 wanda matukansu suna ina. Akwai matukin da na gani 'yan ƙasa da hannunsu na sun kama shi. So ko da aka ta cece ku ce, akwai waɗanda Iran ta riga ta kama su. Maybe dai shi matukin F-15E ɗin ya fi muhimmanci, ya fi daraja, shi yasa ake rugugo kama shi. Amma Iran ta kama su pilot ɗin da dama ko da ake ta wannan rigimar. A ɓangare guda kuma, wani labari wanda yake ƙoƙarin canza wannan yaƙi, duk da yake Donald Trump ya yi wa Iran barazanar cewa zai kaddamar da munanan hare-hare nan da awa 48, sai ga wani labari yana nuna cewa ƙasar North Korea, wato shugaba Kim Jong Un mai jiran a takale shi, ya yi supplying 500 ICBM, bi ma'ana intercontinental ballistic missiles, wanda daga Iran zai iya zuwa ƙasar America. Ya yi mata supplying ɗin ƙwara 500, ya aiko shi ƙasar Iran. So idan wannan labari ya tabbata, hakan yana nuna cewa idan Trump ya fara kaddamar da waɗannan hare-hare da yake cewa zai kaddama a Iran, Iran za ta yi response zuwa ta halba ICBM zuwa ƙasar America. Ku sa mana ra'ayinku a comment section, me kuke tunanin zai?